To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kun da muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya. A yanzu kuwa shirin zai shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma dan kasuwa, dan siyasa, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da Abdul Fatah.
Na'am, to alhamdulillahi, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun harkan taɓarɓarewar tsaro da ya addabi Najeriya, wanda mun yi wannan maganan ba ɗaya ba biyu ba, abubuwa sai ƙara faruwa suke ta yi. Kuma an jiyo shi Daniel Bwala yana magana cewar batun harkar tsaro a Najeriya an samu sassauci, ana samun nasara a yaƙi da ta'addanci da ake a ƙasar na, a wata tattaunawa da ya yi da kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera. Shin me honorable zai iya cewa kan wannan?
To, abin da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas taɓarɓarewar tsaro ƙara ƙara ƙaruwa yake, ƙara faɗaɗa yake. Wato ba don saboda komai ba, saboda sakaci na gwamnati da kuma al'umma sun kasa ba da gudunmuwa.
To, ta yaya?
Ta idan kuka haɗu za ku haɗa kai da jami'an tsaro, to tabbas da ku da jami'an tsaro za ku samu matsala. Idan ka ba ma jami'an tsaro bayanan sirri, ta kai ma za a rubuta a ce da kai kana ɗaya daga cikinsu.
Kana da masaniya.
So kaga akwai abin da ake kira disconnect tsakanin jami'an tsaro da al'umma. Na biyu, dalilin da ya sa na ɗora ma gwamnati wannan ɗin, kusan kashi 90 laifi ne na gwamnati. Laifi ne na gwamnati ta yadda ba ta kasa samo dabaru na yaƙi da 'yan ta'adda ko da ta'addanci ta kowane ɓangare.
Duk da irin magudan kuɗaɗe da ake ta kashe.
Duk ai kuɗaɗen suna tafiya ta ma ta hanyar cin hanci da rashawa ne idan ka bi ta wani ɓangaren.
Subhana.
Ka gane ai. Yanzu kwanakin baya akwai, ina gani ko Secretary of Treasury na America ne, wanda ya zo akan yadda Najeriya take ba da kuɗin fansa ga 'yan ta'adda. Ya zo ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, ka gane ai.
Na'am.
Kuma akwai waɗansu maganganu da suka taso na yadda aka karɓo 'yan matan Kebbi da yadda aka karɓo 'yan matan wannan Catholic Church na Minna, St Mary. Ka gane ai. Wadda bayanan suka fito da cewa kuɗi ne aka kai musu, kuma a rashin tsaro ma, a rashin sadarwa mai kyau, sai da suka tsallaka Kamaru a Gwoza, sai da suka tsallaka Kamaru sa'annan suka samu wannan sadarwa mai kyau. Ya ce lalle ya karɓi kuɗin, sun karɓi kuɗin, kuɗin na tare da su kafin suka sako waɗannan 'yan matan. So kaga a ce irin wannan bayanai suna fitowa na sirri na cewa gwamnati tana biyan kuɗin fansa, da kuma yadda waɗansu 'yan siyasa suke zargin cewa ana biyan kuɗin fansa, ka gane ai, shi yasa abun yake ƙaruwa. So tabbas wannan akwai sakaci na gwamnati. Ina ganin akwai abin da gwamnati za ta mai da hankalinta sosai 100% shine harkar tsaron nan, saboda dole sai kana da tsaro za ka zauna lafiya. Tsaron nan fa harka ne na kowa da kowa, duk ɗan ƙasa yana ciki. Shi sa a turanci ake cewa "Security is everybody's business." Ka gane yayi, harkar ka ce, harka na ne, harkar kowa ne.
Kowa da kowa ne.
Kowa yana so ya samu tsaro mai kyau.
To har idan babu tsaro mai kyau, to babu ta yadda za a yi a samu tattalin arziki mai kyau, a samu abinci mai sauƙi, a samu ilimi. Tunda yanzu ilimin ma yara 'yan makaranta ne ma ake ɗauka. Shine ma abin tausayi da abin baƙin ciki da abin irin damuwa da hatsari ga makomar Najeriya gobe.
Honorable, bari dan mai da kai.
Saboda dalili, yau yaro ɗan makaranta daga ɗan shekara 7 zuwa shekara 16, 17, 18, a ce ya san ana yi, ana zuwa da bindigogi a yi harbe-harbe, a kwashe su, a je a yi garkuwa da su, ka gane, har a yi ciniki da su, a karɓa kuɗi kafin a karɓo su. In ba su da gata, ba ma wadda zai zuwa karɓo su, shikenan sun zama 'ya'yan 'yan ta'adda. To wannan shine abin da za mu zo mu fuskanta nan gaba a Najeriya, makomar Najeriya gobe.
Honorable, bari dan mai da kai baya. Ka yi magana batun wato tsakani, wato bambanci tsakanin da aka samu tsakanin su jami'an tsaro da kuma al'umma. Wani fata ne al'umma za su iya samu, ko kuma wani irin gamsuwa ne na cewar idan sun ba da bayanan sirri zai kasance wannan bayanan sirri ɗin ma'ana ya zama sirri ne tsakanin su jami'an tsaro da wanda suka ba su, na cewar ba far musu ba? Shin ba ka ganin cewar a gefe guda 'yan ƙasa suna ta korafin cewar a yanzu idan ka fito ma ka faɗi gaskiya ma gwamnati ɗin cewar ga abin da yake faruwa, sai a nemi a tozatar da kai ko kuma a ci mutuncinka ko a wulaƙanta ma? Hatta malaman addini abin yana faruwa, domin mun ga a kwanakin baya mun ga shahararren malamin da ya shahara a shafukan sada zumunta, Sheikh Alkali Zaria, ya yi wasu maganganu akan wasu wanda ya kama sunansu, wanda ana ganin cewa hakan kuskure ne kama suna, da batun dai baya wato baya rasa nasaba dai da batun magana dai harkar tsaro, wadda tuni ƙungiya ta dakatar da shi, wanda ana ganin cewa akwai da ita gwamnatin da ita ta yi waɗannan abubuwan. Shin me hakan yake nufi?
Ai wato na so a ce gwamnatin ce da kanta, ka gane ai, ta ɗauki wannan matakin, ba ƙungiya ba.
Na'am.
So Wannan ya nuna rauni, rauni ga ita gwamnatin da jami'an tsaro.
Me yasa ka faɗi haka?
Ai da sai su kira shi su ji wani irin bayani yake da shi zai taimaka ma wannan yaƙi da ta'addancin da ake yi da shi ɗin, ko ba zai taimaka ba. Ka gane ai? So wannan shine abin da ya kamata a ce ita gwamnati ta yi. Wataƙil mutanen da ya faɗa ɗin, wataƙil yana da wani ɗan, ya ake cewa, wani ɗan Bayani, ɗan guntaye guntayen bayanai da yake da shi, wadda watakil idan ya gaya mu jami'an tsaro, idan suka buɗa waɗannan ƙananan bayanan da ya ba su, za su iya su samo ansar.
wani sirri, bayani. zai taimaka musu.
Ka gane ai? Amma sai ƙungiyar malamai suka fito kwacan kwaf, suka fada akan shi, suka mishi wannan dakatarwa.
Ta an ji ƙungiyar tana magana cewa
Kuma ina zuwa. Ko da ƙungiyar ta yi magana ko ba ta yi magana ba, nan babban malami jigo a ƙasar nan ya je Birnin Kebbi, ya ce Birnin Kebbi lafiya lau, Kebbi State ba ta cikin tashin hankali, babu wani 'yan ta'adda, babu waye. Shi ya je Kebbi ya yi kaza, ana ta nuna hotunan shi da bidiyon shi. Kuma ya ce a mota ya je, ashe a jirgi ya je, daga airport sai wurin da ya je, ya hau sake komawa. To ta za a iya san akwai rashin tsaro ko babu tsaro? Bai wuce sati ba harurruka suka ci gaba. Ka gane ai? So wani irin abu, wani irin wannan ne malamai suke bayarwa akan harkar gudunmowa akan harkar tsaron? In ka duba sai ka ce babu, babu, ta hanyar ba sa samar da bayanai da za a ƙaru.
Ba ka ganin gwamnati ne bata tuntube su ba?
Sai dai su kafa mumbari. A ai wato shi ne nake gaya maka, Duka
Laifin na gwamnati ne.
Laifin na gwamnati ne, saboda gwamnatin ba ta neman bayanai, ba ta neman haɗin kan al'umma. Ka gane yayi? So idan muka koma tambayar da ka yi, yadda gwamnati za ta samu haɗin kan al'umma, ko yadda al'umma za su samu abin da ake kira aminci ga wurin gwamnati, shine gwamnati ta kafa wata hukuma ta complain. Ka gane yayi?
Na karɓan korafe-korafe.
Ta Korafe-korafe, wadda ya kasance wannan korafin da aka kawo ya kasance ya zama sirri. Ka gane ai? Tsakanin ita wannan hukumar da jami'an tsaron. Misali yanzu, idan akwai command and control center, ka gane ai?
Na'am.
To sai a ce a kafa wata karamar hukuma, ka gane ai, wadda ita ce za ta yi magana da command and control. Command and control kuma su ne za su nemi bayanai na sirri a hannun wadda ya kawo complaint din. A'a, na hango su suna zuwa ta gabar, ko na hango su suna zuwa ta gari kaza, ko ta local government kaza, mun hango kura yana tasowa, ko mun samu labari za su kai ma wani gari hari, ko kuma sun kai ma wani gari hari, an ce za su biyo ta nan, ko kuma hanyar su ta wuri ta wannan hanyar ce, ka gane yayi? Sai wannan command and control center din sai ta tura jami'an tsaro, ko da za su zo su ma sai su yi musu ambushin.
Kwanton bauna.
Sai su musu kwanton bauna, sai su kwantar da su 'yan ta'addan gaba ɗayansu, su halaka su, ka gane ai?
Na'am.
Kaga wannan zai yi tasiri sosai. So wannan shine irin bayanan da ake, kuma za ka iya ka samu irin wannan bayanan a hada irin bulamomi, dagacoci da hakimai da wane ne, za ka iya ka samu. Za ka iya ka samu wannan information din daga police division ko police outpost ko civil defense, ka gane ai? Ko wata hukuma ko custom ko wannan, za ka iya ka samu ta malaman makaranta. Za ka iya ka samu waɗannan bayanan daga hukumomi da yawa, ga su nan, asibiti ne, ina ne, duk za su iya baka cewa ga irin movement inda suke, ga irin yadda suke zuwa, ga lokacin da suke zuwa, ga yadda za ka yi. To amma sai ya kasance, ka duba abin da ya faru, a kashe sojoji. Ka duba sojojin da aka kashe a Bauchi ne ko a Gombe?
Borno.
Ga na Borno, ga kone-kone na asarar dukiyar da aka cire aka je aka siyo waɗannan motocin sulke da waye-waye, ga asarar bindigogi da wannan, ga asarar rayuka, kuma ga kuɗin fansa. Allah sauke wannan rayuwa.
Na'am, to abun a jira shi na jira su gwamnati da kuma yanda shi shugaban kasa ya alkawarin cewar za a kawo ƙarshen wannan tashin tashina da ke faruwa. Baya ga wannan, mukalli turka-turka tsakanin ICPC da kuma Malam Nasiru El Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna, wadda tuni jam'iyyar ADC ta kalubalanci ICPC cewar lalle lalle ta gabatar da Malam wato Nasiru El Rufai a gaban kotu, ko kuma dai ta sake shi ya ci gaba da harkokinsa.
Ƙwarai kuwa, tunda ta karya doka. Doka ta ce awa 24 ka gabatar da wadda kake zargi a gaban kotu. Ka gane ai? Ai kotu ba za ta hana ka yin bincike ba, ka fahimta?
Na'am.
Eh, ka gabatar da shi. Shi yasa kundin tsarin mulki, a dalilin da yasa kundin tsarin mulki ya sa shi, saboda kar a zalunce ka. A siyasa ne za a ajiye mutum har illa masha Allah, ka gane ai? Ko mulkin soja, idan aka ɗan yi wata 'yar Hatsaniya, ana sakin mutane.
hatsaniya.
Wata gwamnatin soja in an samu juyin mulki, in ta zo tana sallamar mutane, ka gane ai? To amma a ce mulkin demokradiyya, a je a ajiye ka ba bisa ka'ida ba, ka gane ai?
Na'am.
Kuma ba a bi dokoki ba. Maganar wannan ajiye mutum ɗin nan bai da wani tasiri. Duk binciken da za ka yi, ka yi shi kafin ka kama mutum. In ka kama mutum, kaga kana zuwa kotu, shaidunka kawai za ka rinka kawowa. Ka gane ai?
Na'am.
So amma baka da shaidu, baka da komai, ka zo ka riƙe mutum kwana da kwanaki, kai baka da shaidu, kuma wai a wurin wadda ka kama din, a wurin shi ne za ka nemi shaidun da za ka gaba da shi a gaban kotu. Wannan wani irin tsari na shari'a muke da shi, ko tsari na bincike, hukumomin bincike na cin hanci da rashawa da ta'annati?
Na'am. To baya ga wannan, makalli jam'iyyar ADC ha ila yau da ta kalubalanci majalisa ta 10 cewar ba a taɓa yin wata majalisa mafi muni a tarihin Najeriya irin majalisa ta 10 ba. Menene ra'ayinka akan haka?
Abdulfatah, duk ɗan Najeriya ya san majalisa ta 10 ne ko?
Majalisa ta 10 ake.
Eh, ai yanzu ba a cewa majalisa ma ta 10, sai dai a ce majalisar su Akpabio.
To me yasa a faɗi haka?
Sanata Akpabio. Saboda tun da ta fara, ta fara da abin da ake kira controversy.
To cece ku ce.
Ta fara da cece kuce. Ka gane ai?
Na'am.
Kama daga kan zaɓen su da kuma yadda aka kawo jami'an waɗanda za su zama majalisar shugaban ƙasa, wato ta ministoci, da dai sauransu, da waɗansu ƙudure-ƙudure, da irin yadda ake kama karya, yadda ake dakatar da 'yan majalisu, ake suspending ɗinsu ba bisa ƙa'ida ba, yadda 'yan majalisun suke maka ita shugabancin ita shi Akpabio a kotu, kasancewa babu abu da ake kira haɗin kai da kuma aiki tare a ita majalisar dattawa, sai dai kawai a yi dai kawai saboda kada rikici ya yi ma majalisar yawa don a samu wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan zaman lafiya. Amma in ba aka ba, ai Akpabio ya kamata a ce inda majalisa ce mai inganci, da Akpabio ko wata 3 zai yi a
Kana nufin cewa majalisar ba ta da inganci?
To in tana da inganci, ai abin da yake faruwa nan ba zai faru ba. Wannan abin da yake faruwa a wannan majalisar bai taɓa faruwa a Najeriya ba. Ka gane, majalisar ta fara taɓarɓarewa lokacin da ta fara zama 'yar amshin shata lokacin Ahmed Lawal da shugaban ƙasa Buhari, wadda Ahmed Lawal ya fito baro-baro ya ce duk abin da Buhari ya kawo za su mishi. In an kira su 'yan anshin shata ma, sun ansa cewa su 'yan anshin shatan ne. Ka gane yayi? To shi ma wannan ya zo, shi ma haka haka ya dora.
Na to amma honorable, idan ka tafi akan haka, menene makomar kasa inda za a ce majalisa wadda ake?
Yo ai Abdul Fatah, abu ne da muke faɗa kullum. Ita fa zartarwa, shugaban ƙasa kenan da gwamnoni, sun riga sun sa 'yan majalisu a cikin aljihunsu, sun sa alkalai a cikin aljihunsu. So yanzu da hukumar shari'a da su 'yan majalisa duka sun haɗe ma talakan Najeriya kai ko ɗan Najeriya kai. Ka gane ai? Suna zalunta shi kuma suna addaba shi. Wannan shine makomar demokuraɗiyyar Najeriya, wadda ita ma ba za ta haifar mana da ɗa mai ido nan gaba ba, don babu yadda za a yi adawa ta samu murya a yayin da majalisa da shari'a suna a aljihun shugaban ƙasa, ko suna cikin babban rigan shugaban ƙasa, ko kuma suna yi ma shugaban ƙasa anshin shata. Don ba aikinsu ba ne, ba abin da aka zaɓe su ba ne. An zaɓe su ne don su zama check and balance, su kuma hukumar shari'a ta zama mai adalci ma da ɗan Najeriya da gwamnati Da kuma wanda da jami'an gwamnatin.
Na'am, to bari mu duba tsagwarorin tsantsar abin da shafi siyasar Najeriya, wadda tuni ake ta wato raɗe-raɗe tun da aka jima ana ta batun cewar akwai yiwuwar a samu wato tsarin jam'iyya ɗaya a Najeriya, kuma 'yar manuniya ta fara nuna haka, domin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu tuni yana ta barbaro sauran gwamnonin da suka rage wa, wanda ita za a iya cewa arewacin Najeriya gwamnoni biyu ne kawai suka rage, gwamnan jihar Zamfara da kuma shi ma Bala Muhammad Kaura, wadda ana ganin su ma ko nan ko ba da jimawa ba za su iya ficewa daga ita jam'iyyar adawa ta PDP su koma jam'iyya mai mulki. Shin idan aka yi haka, ya kake kallon siyasar, wanda ana ganin cewar Asiwaju zai iya cin zaɓe kai tsaye ba tare da wani shayi ko fargaba ba?
Abdul Fatah.
Na'am.
Wato ita demokradiyya ba yawan kujeru da kake da su a gwamnati ba ne. Cin zaɓe da faɗuwa zaɓe baya hannun waɗanda suke riƙe da kujerun gwamnati.
To yana hannun suwa?
Yana hannun al'umma ne, jama'a waɗanda suke zaɓe. Ka gane yayi?
Na'am.
Kuma idan Allah ya kawo ƙarshen ka, ka tattara Najeriya nan kaf, in Allah ya kawo ƙarshen ka, sai ƙarshen ka ya zo. Abdul Fatah, Jonathan fa da haka ya fara ki rinka kwashe 'yan jam'iyyun ADC a wannan ANPP. Ya kwashe jam'iyyun, ya suke ce mishi, aka murƙushe AC da ACN, ka gane ai? Sai da Jonathan ya samu gwamnoni 31, haka 'yan majalisu sai da ya samu 246 ne ko da huɗu ne?
Ya samu gagarumin rinjaye.
Rinjaye wadda ya fi uku bisa ɗaya mai rinjaye kenan. Ka gane ai? Jonathan ya kafa gwamnati wadda babu abin da take yi a wannan lokacin irin abin da ya fi 'yan Najeriya suka kasa, hankalinsu ya kasa kamawa ma gaba ɗaya. Amma sai da Jonathan ya faɗi zaɓe.
To amma ba ka ganin ita APC za ta koyi darasi daga abin da ya faru a can?
Ai bata koya ba.
Ta yaya ka ce ba su koya ba?
Dalilin da yasa na ce bata koya ba, ai baka makure 'yan adawa ka ce ba za su numfasa ba, ka ce kai kaɗai za ka numfasa. To daga lokacin da ka makure 'yan adawa, to 'yan adawan nan su ne za su zo su haɗu wuri ɗaya. Abdul Fatah, kana da masaniya cewa a demokradiyya muryan 'yan an fi sauraron muryan 'yan adawa, an fi jin muryan 'yan adawa fiye da muryar gwamnati?
Kwarai da gaske.
Yanzu sai wanda yake cikin gwamnati yana magana, sai wani ya ce ƙarya ne ko ya jefe shi da wannan, sai ɗan adawa ya fito ya ƙarya, sai ya mishi tafi. Ka gane yayi? So da zarar ka ce ba za ka bar 'yan adawa su numfasa ba, to 'yan adawan nan idan suka zo suka haɗu suka fito da ɗan takara ɗaya tilo, ka gane yayi?
Na'am.
To shi fa ɗan takaran fa ba da kai shugaban ƙasa zai yi takara ba fa. Ka gane yayi?
Na'am.
Shugaban ƙasa ne zai yi takara da 'yan Najeriya. Sai ka ga shugaban adawa ya samu nasara ta wannan sigar. Saboda shi shugaban adawa ba buƙatar ma ya ce komai. A lokacin da Buhari zai kada Jonathan, Buhari bai yi ma waɗansu maganganu masu zafi ba. 'Yan Najeriya ne suke fitowa suke cewa gwamnatin Jonathan cike take da cin hanci da rashawa, ta gaza, ta zama tana goya ma ta'addanci, Ta kasa yaƙi da ta'addanci, kamar yadda muke sharhin nan, ka gane ai. Ta kasa kaza, ta yi kaza, duk abin da duk wurin da gwamnatin ta motsa, 'yan Najeriya sai su ca a kanta, duk wurin da ta juya sai su ca a kanta. To abin da zai zo ya faru da jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu kenan.
To ba
In ma ba su hango wannan ba, ina gani mun ba su satar amsa. Kuma dalilin da ya sa muka ba su satar amsa, mun san cewa lokaci ya riga ya ƙure, ba za su iya kai ga talakawa ba. Gwamnonin da suke komawa ba sa tare da al'ummarsu, 'yan majalisar da suke komawa ba sa ma iya zuwa mazaɓunsu, wasu su jifansu ake, wasu su kora kare ake musu a mazaɓansu, wani ko garinsu baya iya yi.
Shin kana ganin jam'iyyar ka ta PDP za ta yi tasiri a zaɓen 2027 tunda ba abin da ya rage mata?
Ai yanzu abin da ake ciki shine abin da ake kira coalition. Idan aka ce maka ana coalition, wato ana haɗaka, ba a barin kowa a waje.
Haɗaka.
Shi yasa nake tausaya ma jam'iyyar APC da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, saboda duka jam'iyyun adawa ne za su haɗe su tsaye da ɗan takara ɗaya tilo.
To shin kana ganin hakan zai yiwu?
To idan hakan ta samu, ta samu a lokacin Buhari?
To ai ana ganin kowa ya ce yana buƙata ne a wannan lokaci, Buhari kuma wancan lokacin kusan shi ɗaya tilo ne.
A'a, ka manta dai.
Mafi nagarta da ake so a ce.
A'a, ai duk wanda suka yi takara da shi, ai gani suke sun fi shi nagarta. Atiku gani yake ya fi shi nagarta, Kwankwaso gani yake ya fi shi nagarta, Rochas Okorocha gani yake ya fi shi nagarta. Ka gane ai?
Na'am.
Duk waɗanda suka yi takara a wannan lokacin da waɗanda aka janye daga cikin takarar ma, ka gane ai, ba ma wanda suka shiga takarar ba, ai sun gani suke sun fi shi nagarta, amma an fi fifita shi ko an fi son shi. Ka gane ai?
Na'am.
So wannan ma haka zai zo ya kasance. Kuma yana ganin idan shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya manta abin da ya faru a Lagos a 2014 na wannan zaɓen, ta yana ganin ya kamata a tuna mishi.
Wani abu mu karkare da batun maganar zargin ita ƙungiyar kwadago akan a ma'aikatar wutar lantarki a batun batan naira biliyan 20 da ake tuma, wadda ga can ma tiriliyan 210 da ya batan dabo a can matata, wato kamfanin man fetur. Shin idan ka hada, me za ka yi cewa kai?
Kai, wato abu biyu zan faɗa, kuma waɗannan abu biyu, akwai waɗansu mawaƙa a Najeriya waɗanda sun yi fice, sun yi waƙa a irin yadda gwamnati take iya satanta da kuma wani irin yawan kuɗi suke iya su sata.
To kana nufin akwai salon satan kuɗi?
Akwai.
To ta yaya?
Yanzu misali, in ka ɗauki waƙar Gambo Mai Waƙar Ɓarayi, wadda yake cewa tun kwata miliyan tana ɓace. Kwata miliyan is 250,000.
A wancan lokaci.
Eh, 250,000 yanzu idan ka sa a aljihunka, yana gani ko ba zai biya ma kuɗin makarantar ɗanka ba, ko ba zai maka cefane na wata ɗaya ba. Ka gane yayi? To ya ce tun kwata miliyan na ɓacewa, har rabin miliyan tana ɓacewa, har miliyan ta zo tana ɓacewa. Ya ce o'o, ya ce haka Najeriya tamu ta koma. Ka gane ai? Na farko kenan. Ya ce ɓarawon mai tare hanya bai iya yin ta. Ka gane ai?
Na'am.
Ya ce balantane ɗan sane ko ɗan fashi.
Nama ya ga kuɗin.
Bai iya yin ta. Ya ce wanda ka iya yin ta, ya ce ɗan boko nan, ya ce mai rubuce-rubuce, ya ce in ya riƙe alƙalami, ya ce daga ya sa hannu ya kashe su, ce wallahi kuma ba ganewa za a yi ba. Ya ci lafiya lau.
In ji Gambo Mai Wakan Barayi.
In ji Gambo Mai Waƙar Barayi. Fela Anikulapo Kuti shi kuma yake cewa authorities stealing pass armed robbery.
Subhana.
Ka gane ai?
Mahukunta suna sata fiye da barayi.
Yes. Ya ce if authority man will steal 1 million naira. A wancan lokacin fa, wannan yana maka wannan 70s, 80s ne. Ka gane ai, lokacin da aka yi waɗannan waƙoƙin, yana ganin na Gambo mai waƙa Barayi a 1983 ne, lokacin da Buhari ya yi juyin mulki.
Na'am.
Eh, to amma shi wannan 70, late 70s ne.
70,
Ba 70 kafin ya zo Egypt 80. Ka gane ai, yake cewa if armed robber steal 1 naira, ya ce authority man will steal 1 million naira.
Subhanallah.
Ya ce and they no go talk, they no go understand. Ka gane ai?
Eh.
So authority, ya ce authority man pass armed robbery. Ɓarawon gwamnati ya fi ɗan fashi da makami. Ya ce kuma babbar illar shine idan ma ya saci kuɗin, ya zo ya sayi motoci da jiniya da 'yan sanda da sojoji suna buga muku jiniya, idan baka dole ka bashi hanya, in baka bashi hanya ba ma ya zane ka.
A'udhu billahi.
Ko ya fasa ma danja, ko ya fasa ma wani abu da dole sai ka bashi hanya.
Alhali na shi bara.
Saboda shi babban ɓarawo ne.
Subhanallah.
Kyakkyan ɓarawo ne. Ka gane ai?
Eh.
To abin da 'yan kwadago za su yi shine su kafa bincike, don haka doka ta tanadar. Ka gane ai? Wadda ta wurin da kuɗin suka fita, ta wurin za a gane ta wurin da aka sace su. Amma ho ba komai za a yi ba. Har idan za a yi ma, Abdul Fatah, da yawa za su tafi.
Me kake nufi da haka?
Eh?
Me kake nufi cewa da yawa za su tafi?
Ah, ko an gano satar, da yawa sun tafi, kuɗaɗen da yawa sun tafi. Yanzu zargin da ake yi wa dan uwankan nan Mele Kyari,
Eh, na'am.
Gani samun su za a yi.
To, tiriliyan 210 suna da yawa.
Wadda aka gano ma an sace su.
Subhanallah, sata ta saci sata.
Sata sata ta sace sata.
Subhanallah.
Yau da IPC din da EFCC din ba za su iya ce maka ga abin da muka yi recover ba. Nan aka tare tsohon mai riƙon ƙwarya na EFCC din a majalisa, ya ma zo da kowane irin amount ne, kai ya ce naira 10 muka yi recover, ya kasa faɗa. Har aka cire shi. Amma kullum a gidajen labar sun yi recover $40 billion, mun yi recover $60 billion, mun yi recover $100 billion, amma har yanzu kwandala ba ta shiga aljihun gwamnati.
To da muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin na sharhin jaridu kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Dukan lokaci ya da za mu ba ku dama domin shigowa cikin shirin ku tofa naku albarkacin bakin. Ga lambar wayan naka akwatin talabijin ɗin ku na ya shigowa cikin shirin kai tsaye domin ba da ta gudunmawa dangane da irin labaran da muka karanto. Kana bakon mu Honorable Habib Muhammad Gajo, masana kan tattalin arziki kuma dan kasuwa, dan siyasa, mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, mana fashin baki akan wasu muhimman kanun labaran. A dukan lokaci ya ga lambarin aka akwatin talabijin ɗin ku. Ga mai kira na farko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Barka da asuba, kuna tare da Lawal Abubakar Bodinga daga Sokoto.
Barka da shigowa, ina ana gudumawar ka a cikin shirin?
Barka kaɗai. To, gudunmawa ta ita ce maudu'in ku wanda kuke tsakiya a kan shi nake son in samu.
Na'am.
Yanzu muna cikin Sokoto, ba mu da wuta.
Muna tare da kai.
Yawa, ba mu riƙe da wuta nake cikin maudu'in ku nake son.
Mun tattauna akan batun tsaro da kuma zargin da ake wa gwamnati na bata naira biliyan 20 a ma'aikatar wutar lantarki, da kuma rikita-rikitan siyasa, da wata magana 'yan Rufai da ICPC, da cewa ADC ta yi majalisa ta 10 ita ce majalisa mafi rauni a tarihin Najeriya.
Gaskiya ne, bari in ɗauki gefen majalisa.
Na'am.
Zan dangane da majalisar mu ta Najeriya, lalle babu shakka ita an majalisa mafi ƙasa A duk faɗin duniya dangane da yadda take aiwatar da ayyukanta.
Me yasa ka faɗi haka?
Eh?
Me yasa ka faɗi haka?
Abin da yasa ni faɗi haka, kowa ya sani ba dukkan buƙata shugaban ƙasa ka kawo ma majalisa ba su yi rawar jikin rattaba hannu ko amincewa da ita ga majalisa.
Na'am.
Saboda abubuwa da dama sun waru, ga sunan kala-kala, ba su karbuwa Najeriya, waɗanda an yi su masu muni na kowa ya sani. Lalura ga mata magana haraji da an ka kawo ta kai tsaye, an kai buga-buga, haramtattar doka an ka aiwatar suwa game da duk a ci zarafin mu 'yan Najeriya game da 'yan mu da muka ajiyewa a ci gaba da kwashewa. To ban san abin da kuɗin talakawa za su wa gwamnatin tarayya ba a ƙasa ta Najeriya, wadda in an kawo doka ba a yi tsayi a tantance haƙƙin gwamnati da haƙƙin 'yan ƙasa, a yi doka yadda su za ta amfani su, ta amfani 'yan ƙasa, ta amfani duniya. Sai dai kowane irin bil shugaban ƙasa ya kawo wucewa cike. Kuma shi kanshi Akpabio ya ce in dai yana majalisa, duk wani bil da shugaban ƙasa ya aiko to ba zai tsaya ba, zai samu hannu. Wannan ba mutane suka wa aiki ba, kansu ne suka wa aiki, kansu ne suka taimako, bukatocinsu na da muradunsu suka tabbatar da su a bisa ban ƙasa na game da zarcewa bisa milki har abada, ko har da numfashi ya doke, ko har da wa'adi ya yi. Wanda yake kaga wanga bai dace ba, bai yi kyau ba, bai yi daidai ba, ba a taimaki ƙasa ba, ba a taimaki kuma 'yan ƙasa ba, kuma ba a taimaki ci gaban ƙasa ba. Wanda yake muna kira gare su, har yanzu lokaci bai dai kule musu ba, akwai sararin gyara. In zai yi din a gyara, in ba zai yi din ba kuma mu kan mu dai muna nan muna addu'a na Allah shi jaye muna su, shi kawo wasu wanda za su tausaya mana, su tausaya ma ƙasar ta, don ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya. Najeriya ita ce ƙasar mu, ita muka so, ita muka so muga ta gyaru. To idan an ci gaba da taya haka, wallahi babu wani gyara da ga lalurar ka. Sannan ka diba ka ga matsalar jaye tallafin manga, kai sai son ba da kai godiya yau ga ta nan suna cikin jama'a, an ce ya jaye tallafin manga, harkoki za su yi kyau, za a samu ilimi mai kyau, za a samu hanyoyi masu kyau, za a samu ruwan sha, za a samu ingantaccen ilimi, za a samu tsaro. Yau ko guda babu ɗan Najeriya guda in dai zai faɗi tsakani da Allah shi to ya ɗadda ya tsace ya ce guda ya samu cikin wata ƙasa, babu. Kullum wata majalisa. Da fatan Allah ya shirya da su, ya sa su gyara in suna da rabon gyara, in ba su rabon gyara kuma Allah shi kaɗo wanda za su gyara ƙasar da mu ƙasa muka so. Da fatan Allah shi taimake ku da ka ansa korayen mu kuna watsa ma duniya. Suna na Lawala Bakar ko Dinga daga Sokoto, Najeriya. Na gode, Kaftan TV.
Na to muna godiya Mustapha, wato Lawan Bodinga daga jihar Sokoto. A Honorable Kadeji, mai kira na farko, wadda kuma shine ma kira na farko ɗin, kasancewar na'ura yana ta ba da matsala, kira-kira suna shigo, amma me za ka iya cewa kan wannan kira na shi Bodinga?
Ito duk abin da ya faɗa shi ne abin da nake gaya maka cewa ra'ayin 'yan Najeriya.
Gaskiya ne.
Ka gane ai. Shi ne saboda shi ɗan Najeriya shi yake shi ne talakan, kuma shi yake zama a tare da al'umma. Ka gane ai.
Na'am.
'Yan majalisar nan suna Abuja, waɗannan gwamnonin nan a jihohinsu ma ba zama suke ba. Duk sati suna nan Abuja. Ka gane ai.
Na'am.
Wani idan ya koma jihar shi ma, wani ko kwana a jihar shi baya yi. So
Na'am, ga wani kira, bari in ɗauke shi.
Wannan shine zai sa
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Guda Gombe daga nan Hajar Jihar Gombe.
To menene gudumar ka cikin shirin?
To kai da Gajo Honorable, ina muku fatan alkhairi.
Muna amsawa.
To ni batun maganan harkan tsaron nan ma na fita. Kullum dai sai dai in baka kunna ko TV ko rediyo ko jarida ko social media ba, kullum dai zaka ji daga an kashe sai an kashe. To kuma tsakani da Allah, wannan abun ya kamata a ce an kawo ƙarshen sa. Kuma ni ba abun da yake ban mamaki, kullum ɗan arewa sai ka ji yana arewa, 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 kullum a arewa yake magana, amma ka rasa kuma me arewan ta musu ko meye arewan.
Da ba za a iya a haɗa kai a ga ta ina za a fito abun nan ba. In ka koma ɓangaren 'yan majalisa, duka taron mu ne. In ka koma ɓangaren gwamnoni, duka mu ne. In ka koma shahararrun malamai, duka mu ne. In ka koma shahararrun 'yan masarauta, duka mu ne. In ka koma zaman banza, duka mu ne. In ka koma aikin yi, duka mu ne. To amma sai ka rasa a ina matsalar take. Majalisa da gun doka ce. Shin me zai hana, tunda kowane jiha ai muna da wakilci, to shin wakilcin namu kan ba za su iya tashi su tsokala idon shugaban ƙasar nan su ce kan waje kaza da waje kaza kan shugaban ƙasa idan ba a gyara ba za mu tuɓe ka kan? Shin ba su da wannan yancin ne?
Suna da shi.
To me suke yi ne ko me ake jira? Kuma su gwamnoninmu su ma me suke yi? Ai ya kamata su tashi tsaye gaba ɗaya da gwamnonin da 'yan majalisun, kowa a jihansa ya tattara sanatan shi da ɗan majalisar wakilansa, kai ku tashi mu tafi Abuja nan, kai mu tafi majalisar nan gaba ɗaya mu ma a ga idonmu. Shin a tashi a yi murya ɗaya mana, ko abin ne zo ƙarshe ko kowa ya bar kujeransa. To tsakani da Allah wannan matsalolin namu ƙarshen ta dai sai dai addu'a shi kaɗai. In aka sa gaba da addu'a, to muna fatan da addu'a da gyaran hali da kuma yi da gaske, to wani abu shine zai kawo ƙarshe. Amma dai gaskiya tsakanin da Allah ana cutan mu, ana cutan mu, ana cutan mu, saboda mu ba mu da murya ce wanda kuka ba mu nan, kuma mun gode, mun gode, kuma mun tabbatar suna jin duk abin da muke. Yau yanzu da zaka ɗan kuskure kaɗan ka faɗi abin da bai kamata ba, ina ga da ku taron ku za a ci, bayan an ci taron ku kuma sai an nemo waye ne magana. To kaga duk abin da muke suna jin mu. To tsakanin da Allah wani shawari ne muke bayarwa, su tashi gaba ɗaya da gwamnonin da 'yan majalisar da muka tura wakilci, ko su yi abin da ya dace tun da hankalin yana kan zaɓe ne, to suna dab da zuwa wajen mu, kasuwar buƙata ga ta nan zuwa. In ta zo mu ma sai mu nuna ba mu san su ba, sannan kuma mu yi abin da ya dace, mu duba waɗanda za mu tura wanda suka iya jin yaran, wanda za su iya tashi su yi magana. Tsakanin da Allah kusan abin da yake cutar mu rashin ilimin ko iya turancin da za a tashi a faɗa wa duniya ne shine fa wani yake jin kunya kada ya tashi ya turancin da ba za a gane ba, a masa dariya. Amma wallahi wani na san abin yana zuciyarsa, yana damun shi, amma bai iya turancin da zai siya ya faɗa kada duniya ta mai dariya. To mu riƙa tura masu ilimi wanda za su iya magana a majalisa. Da fata tashi lafiya da gode ƙwarai.
To muna godiya da wannan kira na Malam Bashir Tudun Wada, jihar Gombe. Muka kawo ga ƙarshen ɗaukan kiraye kirayen da namu nan da ita wurin shirin. A Honorable, me za ka iya cewa?
To, tabbas ya faɗi gaskiya. Za su zo kasuwar buƙata, amma don gyara kan ba za su gyara ba, kuma lokacin gyaran ma ya wuce su. Sai dai a haɗu a kasuwar buƙata, wato ita ce akwatin da nake gaya maka zai kasance takara ne tsakanin jam'iyya mai mulki da shugaban ƙasa da 'yan Najeriya. Mutane ba za ma su duba waye ma shugaban 'yan adawan ba, ka gane yayi. So hakan ne zai zo ya faru. So a ƙarshe ina so in ƙara aika da saƙona na ta'aziyar Dr. Alhaji Abdulaziz Bature, shugabanmu na 'yan kasuwa, shugabanmu na Arewa Traders Union, kuma shugaban Arewa Marketers Association, shugaban manoma, shugaban ya zan ce zan irga shugabancin da yake riƙe da su da wadda ya bari, kuma da waɗanda ya kafa ko aka kafa da shi suka samu nasara, har da Arewa Traders Association.
Masha Allah.
Kuma mutum ne wadda bai taba gazawa ba, mutum ne wadda yake ganin mutuncin kowa, yake da daraja kowa. Kuma Alhaji Abdulaziz Bature ya rayu a ni dai ban ga wadda yake Alhaji Abdul Bature yake ko sa'in sa da shi ko yake da damuwa da shi ba, sai dai kai ka damu da shi, ka gane ai. Amma shi baya damuwa, duk komi yana ɗora shi akan Hanyar Allah da tauhidi a matsayin shi na malami, babban malami kuma dattijo, komi yana fawwala wa Allah, kuma sai kaga daga baya zo ya samu nasara. Duba da la'akari da kuma yadda yake kasuwancin shi tsakani da Allah, kaga yadda kasuwancin shi ya haɓaka da kuma yadda 'ya'yan shi ma da wannan ɗin shi, 'yan uwan shi, yadda kasuwancin su ya haɓaka. Yau Alhaji Dr. Abdullahi Bature bai da ɗa ɗaya ko wani makusanci wadda yake aikin gwamnati, duk suna kasuwanci. Wannan ya nuna cewa dattijo ne, dole mu ci gaba da mishi addu'a, Allah ya gafarta mishi, mu kuma Allah ya kyautata ta mu.
Amin.
Allah ka ba mu hali da zuciya irin ta Dr. Alhaji Abdul Aziz Bature.
Amin. To muna godiya, Allah ji kansa ya gafarta masa. Masu kallon mu duka duka an muka ga ƙarshen shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan shirin na gabatar tare da Amina Adamu, sai kuma bakon namu Honorable Habib Muhammad Gajo, na ke wani fata mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu, a sha ruwa lafiya.